Yawa, kamar yadda muke cewa, a kaddara mutum miliyan 30 ɗin da suka yi zaɓe, waɗanda su ba wai lambobi ba ne kawai a Iran. No, su reflection ne na al'umma da take ta gamsu da nizamin da ke jagorantar ta, saboda kafin a bar ɗan takara, kamar da muka ambata, sai ɗan takarar da ya yarda da nizami. Don haka masu fitowa zaɓen ba 'yan compromise ba ne, ba kuma tsoro yasa suka fita suka jefa ƙuri'a ba, kuma ba kwaɗayi ba, a'a, suna ganin sauke wajabci ne yasa za su fita. Kuma waɗancan 'yan adawa ɗin, kamar muka ambata, babu ɗan takarar su a ciki, balle a ce daga cikin waɗanda suka fita akwai su. To wannan zai zama kenan duk wanda ya fita da zaɓen dole ya yarda da tafiyar tsarin ne, zai iya ba da ransa game da tsarin, ko dai zama principalist ne shi, ko moderate ne shi, ko reformist ne shi, babu masu kin hukuma a cikin su. To tambaya a nan, dan Allah, wace zanga-zanga ce da aka yi a Iran tun daga 2009 har ya zuwa wannan yanzu da ake ta isa ta iya tura nizamin da masu fita su jefa mai ƙuri'a sun kai miliyan 30 a mafi ƙarancin takadiri? A mafi girman takadiri, in mun ɗauki na kashi 71, sun kai miliyan 50 da wani abu. Wace zanga-zanga ce za ta iya tarbar wannan tekun kawuka na wannan al'umma idan sun ambalo, idan sun malala, sun kama tituna, su ma sun fito sun ce bari su yi zanga-zanga nuna goyon baya? Wannan muna magana kawai al'umman ne, ba mu yi magana abin da ya shafi hukumomin da ke cikin nizamin na tsaro ba, ba mu yi magana abin da ya shafi sojojin da ke cikin nizamin na tsaro ba, kamar misali IRGC da ma sojojin ƙasa. Ba mu yi magana abin da shafi ƙungiyoyin sa kai da ke goyon bayan tsarin ba, irin su Basij da sauransu, waɗanda su ma gamayyar su idan aka haɗa su daga cikin al'ummar, to percentage su da ƙarfin da ke hannun sojojin, zaka tarar da wata al'umma ce, wata jamhuriya ce wadda ta kwashe shekaru 45 tare da goyon bayan al'umma, goyon baya irin wanda yake kankamammen goyon baya, tsararre, curarre. Ba wata zanga-zanga za ta iya huda waɗannan lambobin a duk duniya, ba wannan zanga-zangar, in dai ba muƙabalin ta aka samu da yawan lambobi ba, kuma babu al'ummar da za su iya irin wannan al'ummar. Wannan kawai bai ishi baƙaƙen Turawa tunani game da cewa abun da mainstream media ke faɗa musu game da Iran cewa ta kusa rushewa wahami ne ba, cewa wannan mafarki ne da makiya Iran ke yi wanda da baƙin cikin shi za su mutu ba. To in ma ba su gane ba, su gane da kyau cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran akan triangle din Allah, sannan al'umma, sannan ci gaba ta kawo, kuma miliyoyin al'umma sun aminta da abun. Shi wannan ne dalilin da ya sa ma yanzu haka makiya suka dan mai da ƙarfi wajen ganin cewa sun kwashi al'umma Iran, sun fitar da ita daga da'irar goyon baya ta koma goyon bayan wani abu wanda sun kasa, saboda nizamin juzur din shi, roots din shi ya fito ne daga gidajen al'umma, tun daga karkara da ƙauyuka da garuruwa zuwa birane. Ya shiga cikin sakafa al'umma, ya shiga cikin addinin al'umma, ya shiga cikin ƙwaƙwalwa al'umma, ya shiga cikin halayyar al'umma da ɗabi'unta, ya shiga cikin kowane irin sector na al'umma. Don haka ɓalle shi daga al'umma kamar ƙarar da al'umma ne, wanda yake kuma mustahil, ba zai yi ba. Don haka matsin tattalin arziki da ake ma Iran ba zai taɓa zama dalilin da zai iya sa al'ummar ta saki nizamin ta ba. Idan kuwa matsin tattalin arziki zai sa al'ummar ta saki nizamin ta, to za ta iya barin sallah da zakka da azumi da hajji. Duk da al'umma Iran ta saki addini gaba ɗaya, to za ta iya sakin wannan nizamin. Babban misali a nan shine arewacin Najeriya. Gashi a yau an kwashe fiye da shekaru 120 da rushewar gwamnatin musulunci wanda Bature ya yi, amma har yanzu a arewacin Najeriya kaso fiye da 80 na al'umma arewacin Najeriya mafi yawancin sun musulmai ne. Babban mafarkin su, babban burin su, inda kwakwalwarsu da zuciyarsu take shine dawowa da nizamin musulunci. Duk musulmin da ka tambaya a arewacin Najeriya, ko meye ne ittijahin shi, sunni ne ko shi'a, salafi ne ko wanda ke bibiyar mazhaba guda huɗu, mazhabar malikiya, sufi ne shi ko wanda bai da tafiya tasawuf ba, dan qur'ani ne ko wanda ya da hadisi, zaka tarar da yana jin cewa ya kamata kuma ya dace a ce alqur'ani ne ke jagorantar mu, sai dai hanyar da za a bi wajen ganin abun ya haƙaƙa ne ta bambanta. Wasu na ganin abin nan, wasu na ganin abin nan, wasu na ganin abin nan. To ina ga al'ummar Iran wanda su sun dandana kuma sun gwada a wannan zamanin nizami na ta kawo musu ci gaba na technology, ci gaba na ilimomi, ci gaba na sakafa, ci gaba na falsafa, yaushe za su iya saka wannan tsarin? Amma da yake wannan tsarin da ake bi a Najeriya na yanzu jabu ne, mutum nawa ne zai iya samu masu goya mai baya? Yanzu an ce a fita a kare tsarin, mutum miliyan nawa za su hau titi? Amma ji abin da ke faruwa a Iran. Daga nan ne tushen ƙarfin Iran yake, daga nan ne asalin kafuwar jamhuriyar musulunci take. Rusa ta ba dai mutum ba, ba kuma aljani ba, sai dai wani ikon Allah. To daga nan ne kuma mutum zai iya tabbatar da magana da jagoran Musa Ibrahim Azaz ke yi bayan da aka yi True Promise One, bayan dufan da aka da Iran ta daki haramtacce ƙasar Isra'ila bayan da ta kai mata harin embassy. Jagora ya fito yake cewa yanzu a duk duniya superpower ɗaya ce, kuma ita ce Iran. A lokacin mutane ba su gane ba, akwai waɗanda hatta Cikin mabiya wasu ba su gane ba, wasu maƙiya ma dariya su dinga suna cewa, wasu daga cikin waɗanda ke ganin cewa wayayi ne suna cewa wannan zai janyo maka shi a mai dariya a duniya, yana cewa to in amma yanzu ta tabbata, musamman da yake yanzu ga ana yaƙin anshe tanki a Venezuela. An anshe ma wanda ake ganin cewa ita superpower ce tanki a Venezuela, amma ta kasa komai, ita ce ƙasar Russia, kuma da lalle ba lalle ba ne ta yi wani abu. Amma Iran da Amurka sun yi yaƙin kwatar tankoki kuma Iran ta yi nasara. Iran da Isra'ila sun yi yaƙin harbin tankoki kuma Iran ta yi nasara. Iran ta kai ma Amurka hari a barikin ta har sau biyu a cikin shekara 60, wanda ba wata ƙasa da ta taɓa yi, kuma Amurka ta kasa ramawa. Iran ta kama sojojin ƙasar Amurka kuma Amurka to dama ita superpower shi ƙarfi ana tattara shi ne daga janibobi. Na farko ƙarfin irada na al'umma da ƙarfin kankane wasu ga nizami, na biyu ƙarfin nizami zuwa ga yin al'umma hidima, na uku ƙarfin soja da kuma jarumta al'umma da dai sauran hanyoyi da ake tattara ƙarfi. Don haka ko an ki ko an so, nizamin musulunci na Iran ya mai da jamhuriyar musulunci ta Iran jan wuya, ya mai da ita redneck, ya mai da ita super power wadda babu wani ƙarfi yanzu a duniya nan da ya isa ya ture ta. Batun laɗewa da ingiza al'umma su yi zanga-zanga domin a rusa tsarin wahami ne, domin al'ummar kashi 90 cikin ta ko 80 suna tare da nizami. Don haka ba wata hanya makiya su bar laɓe-laɓe, hanya ɗaya ta rage musu shine su fito a kara. Kuma jikokin Imam Ali ba su tsoron karawa, saboda ba su san tsoro ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.